Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. أيها الإخوة المباركون، سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Yau 18 ne ga watan 11, watan Zulqa'ada, ɗaya daga cikin watannin hajji, alhajju ashhurun ma'lumat. Kuma shekara ta 1445 bayan hijira daga Makka zuwa Madina ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma cikin baka 26 daidai ga watan 5 2025. Kamar da Malam Bala ya faɗa, ba a bani wani maudu'i da aka shata ba, da yake kusan kamun kazan kuku aka yi min. Na san dai kun san Hausar, in ka ce kamun kazan kuku to kai ka sani. To amma sai na ga barin ɗauko aya ta 34 a cikin sura mai lamba 31. Ya zama shine kamar jigo ɗin karatun. Bayanai sa biyo baya. Ita wannan aya kafin na karanto ta, mahaddata kun san me nake nufi. Na dai ba ku namba chapter 31 verse number 34. Ku gano wace sura ce. Zan dawo zuwa gare ku daga baya. Amma cikin bayani na za ku iya gano wace sura ce. Wata rana Imamu Malik ya kwanta barci a cikin tarihi, sai ya ga mala'ikan mutuwa a bacci. Sai Maliku ya ce da shi, kam baqiya li min a'mari ya malakal maut, saura nawa na mutu? Mamaki. Aka ce sai mala'ikan mutuwa ya mai haka kawai. Ya tsona nuna muku. Wani malami ne ya mafarki. Lalle kuna ji kenan. To da Maliku ya farka sai je gun al'imam Muhammad ibn Sirin, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai. Ibn Sirin ya girme shi, la'alla sun yi zamani tare, haka da kissan ta zo. Sai Imam Malik ya ce da shi, ya malakal maut, ya kai mala'ikan mutuwa. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Sura mai lamba 30, suratu As-Sajda. Sai ce ya kai mala'ikan, ya kai Imam Muhammad ibn Sirin, na yi mafarki na ga mala'ikan mutuwa, na tambaye shi saura nawa na mutu, amma ya min haka, ni ban gane ba. Sai ce yau ai abin da yake nufi, wannan tambayar taka na cikin mabuɗan gaibi guda biyar da babu wanda ya sani sai Allah. Yanzu dai kun gano sura kenan. Har yanzu ba ku gano ta ba? Ya salam. Ayar ya ce inna su'alaka hadha fi ahad al-mafatih al-khamsa likulli makhluq. Na malam ya tunato, ya kamata bayani ya nuna maka aya din. Inna Allaha ma tuqarisa. Jazakumullahu khair. Suratul Luqman kenan. Sura mai lamba 30 da aya ta 34. Ita ce last verse. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Inna Allaha alimun khabir. Chapter 31 verse number 34. Wannan shine maudu'ina. Wato the keys to the unknown are five. Mabuɗan gaibi guda biyar ne. Shine topic ɗin. To amma farko tukun menene gaibi? Gaibi, gaibi. Bahaushe kan ce sanin gaibu sai Allah. Kuma gaskiya ne. In aka ce maka ghaib, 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 wanda kaga daga cikin rukunan tabbatuwar imani akwai imani da ghaibi. Alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salat. Can cikin farkon Bakara ko? Ghaibi shine abin da ya ɓuya gabarinka. Shikenan kawai.
Wannan shine fassara mafi sauƙi na gaibi. Yanzu misali, abin da ke aljihunka ni ban sani ba. A wurina gaibi ne. Abin da ka ci kafin ka taho nan ni ban san baka balla ban sani ba. Wani suna kiransa relative ghaib, al-ghaibu an-nisbi. In relation to me ban sani ba, shine relative ghaib kenan. Kun gane kuwa? Ɗan da aka haifa maka a yau, in baka gaya min ba, ban san sunan shi ba, ban san jinsi ba. Wannan shine ghaibi na dangane, ma'ana dangane da ni ban sani ba. Akwai kuma ghaibi da suke kira al-ghaibul mutlaq, the comprehensive ghaib. Shine wanne kenan? Shine ghaibi gaba ɗaya. To da ghaibi relative da ghaibi wannan duk gaba ɗaya Allah shi ya san su. Arafton? To sai Allah ya ce inna Allah indahu ilmul ghaib, mabuɗe guda biyar. A wajen Allah ne sanin gaibi kawai yake. Indahu, inda tufidu al-zarf, indiya. Kaɗai gun Allah ne sanin gaibi. Duk wanda ya ce ya san abin da ya ɓuya gaibi, to ƙarya yake, ya kuma ƙaryata Ƙur'ani. Shi yasa duk wanda ya je gun wani boka, you and your star astrologist, ai za ka yi arziki gobe, kai da su kana da Ƙur'ani da imani ka je ka lalace. Kana duk wanda ya je gun boka kafiri ne. Haka ya tabbata a hadithin Annabi Muhammad. Me za ka yi da boka mai duba? Ni da nake da Ƙur'ani, da nake da hadisi, da nake da jagoran da babu irin shi. Ai ya kamata ka girmi wannan shirmen ai. Sauraka inna Allah indahu ilmu sa'a. Ayar kenan. Allah shi ke da ilmu sa'a. A wurin Allah ne kaɗai ilimin sa'a. Sa'a nan me take nufi? Ƙiyama. Ƙwarai kuwa. Ƙur'ani ya ce iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Sura 54 kenan, aya ta farko, Suratul Qamar. Allah ya ce sa'a, ƙiyama ta zo kusa. Allahu akbar. Duk mai hankali ya san ƙiyama wallahi tana ƙara ƙwanƙwasa ƙofa. In ka kalli yanayin duniya yau, ƙarya ta zama ita ce gaskiyar a gun wasu. Munafukai, azzalumai su ake ce da su yallaɓai. Na kirki ɓoya yake. Mazinata suke da field day kamar da suke faɗa yau. Yau gaskiya in za ka faɗe ta sai ka ma ga suwaye wurin don kana ce ka yi laifi. To lallai kiyama ta karatu. Zina ba wani abu ne gun wasu yau. Cin hanci ba komai ba ne a gun wasu. Ƙauyanci ne ma kana magana Allah yana kaza. A gun wasu a'a, to ku yi shiri. Kowa ya ta kai ta kai. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. Ai kaga dalilin saukar wannan aya, kafirai ne suka ce da manzala, suka ce ya Muhammad, in dai da gaske kai daga Allah ne, muna son wata ya faɗo ya dare gida biyu, ya faɗi akan dutse. Imagine. Annabi ce in ne haka za ku yi imani? Suka ce me zai hana? Wallahi sai roƙi Allah. Fasaqata al-qamaru ala jabal Abi Qabais munshaqqan ala sirfai. Malam, wata ya faɗo akan dutsen Abu, in ka damu da tarihi, in ka je maka ce an maka Mount Abu Qabais, a nan wannan miracle din ya faru. Wallahi malam, wata sai dare gida biyu. Shi sa Allah ya ce iqtarabatis sa'a wan shaqqal qamar. Allah ya ce kiyama ta kusa, wata ya dare gida. Ba Qur'ani ba? To me ya kamata su yi? To me ya kamata su yi? To ba dai kafiri ba dai. Sai suka ce to tunda dai mun gaya wa ya sani ma ko sihiri aka yi mana, rufa ido. Sai suka ce kafin mu yadda sai idan 'yan uwanmu da suka je kasuwanci a Siriya in sun dawo, in suka ce sun ga abin da magani tukun za mu yi imani. Haka da ba wannan sharaɗin. Kuma suka dawo, kafin su yi magana suka ce ya ahla Makka ara'aytumul ajab al ujab, kun ga abin mamaki, dare kaza wata ya kaza. Sai wannan ya kalli wannan, sai suka ce kai, sihirun mustamir. Suka ce kai, wannan sihiri ya ci dogon zango, har sihiri ma ya kai.
Shi yasa ya ce wal kafiruna humuz zalimun. To abin da nake cewa sa'a kenan. Qur'ani yakan ambaci kalmar sa'a ana nufin kiyama, kuma lokaci yana nufin wani ɓangare kawai na lokaci. Misali, wa yawma taqumu sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayr kadhalika kanu yufakun, chapter number 30. Kaga sa'a biyu Allah ya mata. Ranar da sa'a kiyama za ta tsaya, za su ɗauka ba su rayu ba sai sa'a, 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 sa'a farko kiyama, sa'a ta biyu part of time. A balaga suna kiran mai jinas, jinas al-ishtiqaq. An gane? Yanzu bari ba ku misali. Na ba shi shawara ya nemo maganin shawara. Me kuka fahimta? Da shawarar farko da ta biyu ɗaya ne? Amma a rubutun fa SHAWARA, shawara, shawara. Amma shawarar farko tana nufin counseling, na ba shi shawara ya nemo maganin. Ta biyu fa, cikin shawara biyu wanne kake so? Na'am? Saboda ta bin ciwo ce. To me nake cewa za ka faɗi kalma ɗaya amma ta baka ma'ana. Wannan shine misali. Saboda inna Allah indahu ilmus sa'a. Kun ji miftah na farko, key number one. Na biyu, wa yunazzilul ghayth. Allah shi ke saukar da al-ghayth. Me yasa bai ce al-matar ba? Da Larabci al-matar, al-ma, al-ghayth duk sunan ruwa ne. To sai dai saboda beauty na Larabci, in ka ce al-ghayth, duk ruwan da zai kawo maka taimako ya shiga ƙasa, shuka ta fito, a yi girbi, a ci amfani, shine al-ghayth. Amma ruwan da zai yi rusau ya haifar da ambaliya a mutu, wannan ba kiran shi al-ghayth. To sai Allah ya ce Allah shi ke saukar da al-ghayth. Masanin ilimin meteorology bai isa ya ce da kai za a yi ruwa ba, sai dai forecasting kawai, kame-kame. Za a yi ruwa a Abuja lita kaza, har ma a talabijin a nuna maka digon ruwa, digon ruwa. To wannan kuma ilimi ne Allah ya ba mutum, ba za ka yi inkari ba. Amma da suka ce za a yi ruwa a Abuja misali lita kaza, lalle ne haka din ya faru? Lalle ne? Ba lalle ba ne. Saboda wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Wannan shine abu na biyu, key na biyu kenan. Key ɗin tashin kiyama na farko na gun Allah. Reverend Jim Jones a Guyana, kila kun san labarin shi, makaryaci. Da ya taɓa gaya wa almajiran shi a Latin America ce za a yi kiyama ranar kaza ga watan kaza, da yawa daga cikin 'yan cocinsa suka fara sai da kayansu. Kuma ranar ta zo, ta wuce, kiyama ba ta zo ba. Ta dama ai ƙarya ne. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana fima anta min ila rabbika ish muntaha. Saboda haka key na biyu, Allah shi ke saukar da ruwa. Na uku, wa ya'lamu ma fil arham. Wa ya'lamu ma fil arham. Allah shi ke sanin ma fil arham. Ka duba fa abin da ke cikin mahaifai. Da Hausa, a Hausa irin tamu, mahaifa tana da jam'i? Na tambayar ku ya ahla Hausa. Bahaushe mahaifa ƙwaya ɗaya, da yawa sai ce me? Ku yi magana, akwai Hausawa cikin kwaye. Mahaifo, kai ka taɓa jin wannan? Shi Bahaushe wani lokaci yakan faɗi abu ba shi da jam'i kawai. Wani kuma lokaci jam'i sai maimaita. Sai faɗa abu, sai ce ai an sami wannan abun ya faru a hawa-hawa. Ma'ana ba sau ɗaya ba kenan. Dan ba zai ce hawaye ba. Ko bu gane ba ne. Akwai abin da ba shi da jam'i. Misali gaskiya. Amma ƙarya tana da, akan ce ya fiye ƙarairayi. Amma ba ya cewa gasaisayi. Ko ka taɓa ji? Ba jam'i. So abin da nake cewa, Allah shi ya san abin da ke cikin mahaifai a wata Hausar. But it's colloquial. Ba karɓaɓɓiya ba ce. Saƙon shi ne ba wanda ke da key na abin da ke cikin cikin ya mace mai ciki sai wa? To ina zuwa, amma wani zai to, amma kuma ai ga gynecologist, At-tabibul gynecology. Shi mace ta je antenatal, prenatal care, kuma ya ce matarka yallaɓai za ta haifi ɗa namiji ne. Shin suna faɗa? Suna faɗa? Kuma yana tabbata? Ya ƙwarai, kuma lokaci baya tabbata. To tambayar ita ce, sai wani ce to kun ce sanin gaibi sai Allah yi. To gashi likita ya san gaibi. Really? Ya san gaibi? To amma in ka samu wani kafiri ce to ai ya san gaibi. Kan nan bai san gaibi ba da Qur'ani. Sai mu ce ayan nan da ka kafa hujja ita ce hujja kuma a kanka dan baka santa ba ne. Ai abin da Allah ce wa ya'lamu ma ya ce bai ce wa ya'lamu man ba. Akwai ma akwai man. Beauty ɗin larabci kenan. Shi yasa duk ɗalibi in bai san Arabiya ba ina kallon shi miskini ne. Ka je ka ci boko turanci ka iya kamar zakara ba larabci? Allahu akbar. Musamman na ga hafizin Qur'ani yana wasa da Arabiya sun ce haza miskin. Littafin da Allah baka a kwakwalwarka sannan baka san Arabiya ba. Bilisanin arabiyyin mubin. يجب أن تتحدث بالعربية وتتعلم وتتقن اللغة العربية. Ai hajji za a tafi. Sau tare sai ga mutum ya je a yanayi shi da Allah malam zan yi ciniki ne zo ka larabce min su. Kai ka larabce su mana kai. Miskin ya akhi. To Allah ya ce shi ne ya san ma abin da ke ciki. Kaga abin da bai ce wanda ba. Shi likita wanda kawai ya sani. Man ya sani. Ya san mutum ne kuma sai da aka busa mai. Amma da Allah ya ce ya san abin da tun daga tsartuwan maniyyi shine ma'anin. La ilaha illallah. Har swimming da ainihin spermatozoa ke a cikin mahaifin shine ma'anin. Kafin a busa rai. Abincin da yaro ke ci ta hanyar umbilical cord, in ji biologist ko kuma wanda suka abin nan, shine ma'anan. Shi likita sai da aka busa tukun ce na gano ɗa namiji ne bayan mai aiki ya ƙara aikin ba, sarkin karambani. Sannan mun ji likita ka gano ɗa namiji ne, to da Allah gaya mana in ya zo duniya zai shekara nawa kafin ya mutu. Likita ku tambaye shi. Zai yi farin gemu nawa kafin ya mutu? Ku tambaye shi. Zai sha ruwa ƙoto nawa kafin ya mutu? Ask the gynecologist. Saboda ma Allah ya ce kai kuma ka sani kana wani ƙafa ba na sani, ya me ka sani? Allahu akbar. Gaya mana wace ce matar shi nan gaba likita. Kaga duk wannan ba wanda ya sani sai mai abun. Wane ne mai abun? Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. To wannan shine key na uku. Shi ya san tashin kiyama, wannan key na hannun shi, key number one. Na biyu kuma me? Shi ke saukar da ruwa, key na wurin Allah. Na uku fa abin da ke mahaifa. Key na huɗu, wa ma tadri nafsun madha taksibu gada. Kowa ba wanda ya san me zai yi gobe. Wallahi. Ka ce ai ni gobe zan tashi zuwa Saudiya. Gobe goben nan. Ya akhi, kai ke da gobe? Sai ka tashi ba lafiya. Misali nake bayarwa, ko baya faruwa ne? Shi yasa aka ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada illa an yasha Allah. Wadhkur ma nasait. Ka ce insha Allah. In ba haka ba sai ka yi ta wato mai tallan doki ɗin nan. Kun san labarin shi ko? Ya ce da matar shi, ke zan je in sayar da jaki kai, zan je in sayar da jaki a kasuwa don mu samu abinci. Ta to mai gida Allah ya sa ka tafi lafiya ka dawo lafiya. Amma ka ce insha Allah. Sai ce ka ji ku ga kasuwa ina gani, ga jaki a hannuna, ga masu sai na ce insha Allah. Ta ce mm. Ka ce ke da Allah ya mana shiru ku mata ba ku da hankali. Ta ce a dawo lafiya. Wai ya tafi kasuwa da jaki sai ya ɗaure ya je sha fura ya dawo. Kafin ya dawo wani ya kwance ya gudu. Ya dawo ya ce jama'a ina jaki na kun min sata. Suka ce kai mu ne ɓarayi. Suka kama shi, suka lakaɗa mai duka, suka haɗa mai gajiya. Ba jaki ga dukan tsiya ga ba kuɗi. Sai koma gida.
Ya yi sallama, matar ta ce wane ne? Ya ce mijinki ne insha Allahu ya dawo. O a yanzu ɗan nema. Wato yanzu ya gane gaskiya ko? Ya ce mijinki ne insha Allah. Me ya faru? Ai an sace. Ce ba na gaya maka wai ce ke na fahimta yanzu nan. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Wadhkur rabbaka idha nasit wa qul asa an yahduna hadha rashada. Na uku, ba wanda ya san me zai faru gobe sai wa? Kina nawa kenan? Muna magana mabuɗan gaibi guda nawa? Guda biyar. Waye mafarki? Me ya gani? Gun waye je don ya mai fassara? Muhammadu bin ya ce da shi ai amsa kana ƙarƙashin sai ya ja mace waɗannan ayoyi. Na biyar fa, wa ma tadri nafsin bi ayyi ardin tamutu inna Allaha alimun khabir. Luqman chapter ita ce ayar ƙarshe a suratul Luqman. Sannan sai ce kuma kowace rai ba ta san a ina za ta mutu ba. Allahu akbar. Duk wanda ya je umra ko ya saba zuwa umra ko hajji a haramin Makka ko Madina, dan Allah ba ku taɓa ji bayan sallah an ce as-salatu ala amwati ba? Duk sallah ba san sallaci gawa ba? To kaga ai shi wani da ya baro Abuja, Kano, Gusau, Aba, Port Harcourt zai je, ai da zimma zai dawo ne, amma an sallace shi can. Saboda me? Wa ma tadri nafsun bi ayyi, kowace rai ba ta san ina za ta mutu ba. Har ba kan ce Allah sarki ƙasa ce ta kira shi. Shekarun jan nan a can gida Kano, ran Juma'an nan, na wata lecture a unguwarmu mai taken ta'aziyya, mai taken wa ma tadri nafsun, ran Juma'an nan. Abin da ya faru kuwa abokina ne tun muna yara muka taso. Fiye da shekara 30 da wajen uku ko biyar. Ina zaune a wajen Kano sai aka kira ni aka ce ya muka ji da haƙuri, ce nawa? Sai aka ce wani ya rasu. Musa sunan shi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kwanta asibitin AKTH nan Aminu Kano Hospital. Na je na duba shi da iyalina. Sai aka ce ai kes ɗin an mai da shi Abuja nan. Ni kuma ina Abuja lokacin ban san ma yana nan ba. Abu da ya ta'azzara aka kai shi India. To a yanzu haka yana kwance a kabari a India. Shi ɗan Kano ne, ɗan unguwar Fagge ne. Har na gaya mana na ce kun ga inda lokacin muna matasa muna tare a lokacin muna ma makaranta irin ta Islamiyya. Na ce inda zan je kai Musa ba Kano za a binne ka, sai ce kai boka ne Muhammad. Kuma gaskiya ne, ni ma ban sani ba sai da abin ya faru tuku. Kun fahimci saƙo na? Shi yasa za ka yi mamakin mutumin da zai ce ni in na mutu na riga na tona kabari na. Wai baka labari a nan za ka mutu? Who informs you? Don me za ka yi wannan ganganci da wannan kankan ba ɗaya? Ta yi wani mutum ya je neman magani a Egypt, gashi na mu bene bene mun je Egypt, bene bene mun je India. To ai ba laifi ba ne, neman lafiya laifi ne. Amma magana ita ce wani ba shi da kuɗin ɗauko ma gawar matsala ce. Ba kuɗin. To abin da nake cewa shi a can aka binne shi. Ba wai don babu halin ba. A kawai saboda ƙila sunna ta nuna a gaggauta kai mutum kabari alkhairi ne gare ya. Thumma amatahu fa aqbarahu. Na zaɓi in buɗe muku da wannan ne amma kusan ba shine topic ɗina ba. Abin da na son muku magana shine fitintunun ƙarshen zamani. Shine asalin topic ɗina. To amma ai mabuɗan gaibin nan ma sun isa topic ai. In za mu ƙara faɗaɗa sai mu kwana muna magana a kai. Amma ku ɗauke su a matsayin mabuɗi zuwa ga ilimi. Kafin da muku bayani kan fitintunun ƙarshen zamani, hadisi mai lamba 118 a cikin Sahih Muslim, cikin Kitabul Iman, kafin da kai gare su, ina so in nuna muku zaman da kuke yi a masallacin nan muke ana ta karatuttuka. Daga cikin masallatan Abuja da Allah ke haskaka hanya da su Annur na rantse yana kan gaba, ba zan kafara. Wannan kuma alkhairi ne ƙwarai tun daga shugabannin masallacin da limamai da ku da kuke halarta. Masallaci yana flourishing ne on account of knowledge exhibited and explained. Yeah. Inda za ka gina masallaci da kai girman Abuja gaba babu karatu, sunan shi rusasshe. Inda za ka yi masallaci kamar sheƙar tsetsewala. Kun san tsetsewala? Ɗan tsuntsun nan mai yawo fara sabon da misali. Kamar shi in dai rayu da karatu da knowledge, to shi ne masallaci. Allah ya muku albarka wajen raya masallaci da halarta. To amma kafin haka ina so ku sani, duk mai neman ilimi ya kiyaye lam alif guda 10. Kun san lam alif? Kun san lam alif? Bahaushe na cewa me? Lamalu. Alu ba ta ca jin ƙarami. Ku ƙarisa. Ka gani? Ba ku sani ba. Mu mun yi karatun soro. Alu ba sai me? Ta sai me? Eh? Ca ake cewa. Yawa. Sa ce, amma a wasu ca muke cewa. Sai kuma me? Sai me? Bala. Ina Bala yake? To ku buɗe sashin karatun gargajiya a wannan masallacin misali. Alif ba ta ca jin ƙarami ha ƙarami da yawa yara ba kusan kaulasan ba. Da lanjaye, da fifa iya ko masa baya, da alu lantsage, da lam mai taɓare. Ka taɓa jin mai taɓare? To ka zo aka karanta wasu. ‘Yan uwa masu girma, duk wanda zai nemi ilimi yana buƙatar lamun guda biyar ya guje su, da lamun guda biyar ya riƙe su. Ina ma kuna da alƙalami kuna rubutawa. Farko, yajibu ala kulli talibi ilmin alla yakuna kasulan malulan ajulan jahulan khadhula. How many lams? Guda biyar. Duk ɗalibin ilimi kare zamanto kasulan, kare zamanto malulan, kare zamanto ajulan, kare zamanto jahulan, kuma finally kare zamanto khadhulan. Kasulan, malulan, ajulan, jahulan, khadhulan. Wannan on the negative side kenan. On the positive side kuma ana son ya riƙe lamun biyar, ya zama sa'ulan, aqulan, fa'ulan, kuma basulan, sannan finally ya zama hamulan. Shi ma wannan lecture ce mai zaman kanshi. Amma zan ɗauki la ɗaya ne kawai, sauran zan basu. Zan fassara lam ta ƙarshe ɓangaren negative, khazulan, saboda tana da alaƙa da wani tarihi wanda ke very, very inspiring and motivating. Yana matuƙar zaburar da himma. Shi zan faɗa bayan na karanta hadithin gaba. Wanda daga ciki za ka ji inda yake bayani kan fitintunin zamani. Daga cikin fitintunin ka ɗauki misali shaye-shayen ƙwaya. Wannan bala'i da ke cutar da ƙwaƙwalen matasa. Ƙwaya, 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 musamman a birni irin Abuja, a birni irin Kano, a birni irin Sokoto, manyan birane. Kuma mun san waɗanda ke, na faɗi wannan wa'azin da muke kafin Ramadan, na faɗa ana, in kuna iya tunawa. Kun tuna topic ɗina? Pre-Ramadan lecture? Nasu, nasu ne, namu, kun manta. Shi kuma karatu ba a so a manta shi. Wani jami'i ya ce, "Malam, ka ga Inyamurai? Mu muna kai musu abinci, su kuma suna kawo mana mutuwa." Na ce, sai ce ƙwarai kuwa, a su ake kai abinci daga arewa zuwa kudu, ba mu ba ne? Su tara abincin su ƙwace su kashe mu, kuma su kawo mana ƙwaya. Wani yaro yake, na gaya muku hadisi mai lamba nawa? Ni ƙa'idata ina magana ina tambaya.
Don tabbatar cewa abin da nake faɗa ana kiyayewa. Hadisi mai lamba nawa? Ɗari da excellent. Hadisin wani sahabi ne. Kila ban faɗa ba ko? Abu Huraira. Wa ya rawaito? Imam Jamil. A wani kitab? Kitabul Iman. Jazakumullahu khaira. Hadisin na cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce badiru bil a'mali fitanan ka qita'il laylil muzlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya. End of quote. Kajifa? Annabi ya ce badiru bil a'mal fitanan, ku yi maza maza ku sha gaban fitintunu ta hanyar aikin kirki. Ma'ana akwai wasu fitintunu za su zo a ƙarshen duniya, ya ce kamar duhun dare saboda muninsu. Sai to yi maza maza ku sha gabansu. Kaga in Bahaushe ya ce sha gaban wannan ko kuma tare kaza kar ya zo, aikin da za ka yi shine badir, yi aiki don ka tare bala'i kar ya zo. Ina fata kuna gani. To shine saƙon hadithin. Badiru bil a'mali fitanan, a wata ruwaya badiru bil a'mali saliha fitanan ka qita'il laylil muzlim. Ku yi maza ku sha gaban fitintunu ta hanyar aikin kirki. Ai ba da fire extinguisher ba ne. Fire extinguisher na imani shine hakikanin extinguisher ana. In ka ce ka sha gaban zina, yana nufin kar ma ka kalli, kar ka yi kallon haram, kar ma ka yi sha'awar da matarka ba ce. Ka sha gaban zina kenan, ka fi ƙarfinta kenan. Je ka gun matarka. Ina ba ku misali ne gwari-gwari, misali kamar da ake faɗi. Ka sha gaban haɗari a mota lokacin tuƙi kenan, kar ka yi overspeeding. Shine misali. Motarka tana da malejin gudu 250, kana tafiya 240, ina za ka? Duk abin da ya faru laifinka ne. Amma kaddara inda za ka tafi a 100, 120, wallahi za ka kai inda kake so ka tafi. Kaga nan ka sha gaban fitina tare da abin da Allah ya hukunta kuma zai faru. Amma ba za zargi ka da ganganci. Kun gane? Ka sha gaban kar ka zidda mutunci a aikin gwamnati kenan, kar ka sace abin da dan ka samu dama. La. Ina ba da misali. To sai annabi sallallahu yake cewa badiru bil a'mali fitanan ka qita'il laylil muzlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi ard min ad-dunya. Sahih Muslim, Kitab al-Iman, hadith 118. Ana ku yi maza ku sha gaban fitintunu kamar yankin da ta hanyar aikin kirki. Fitintunu masu duhu kamar duhun dare. Ya ce mutum sai ya waye gari mumini, kafin yammaci ya zama kafiri. A'udhu billah. Zai kai yamma mumini, kafin washe gari ya zama kafiri. Saboda me? Zai ke sayar da lahira saboda abin duniya ɗan kaɗan. To kaga muna cikin wannan fitina yau. Yau ne za ka ga mutum ya ce shi lawyer ne na kare 'yancin ɗan adam, don me za a ce wane ya sata a yanke mai hannu? Wannan zalunci ne. Kuma ya ce shi kanshi musulmi ne. Kuma an bi duk ƙa'idar da ta kamata, kotu mai competent jurisdiction kamar da suke faɗi. A yanke sa ce lauyi sai kun ba da, a ba mai yadda ba. A yadda da ba a yadda ba ai kafirci ne. Saboda Allah ne ya ce ɓarawo da ɓarauniya ai me? Ku ba ni ayar. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Al-Ma'ida aya 38. Da ɓarawo da ɓarauniya ku yanke hannayensu. Yau ake haka yau? To in har mutum ba zai iya, ni ba zan iya ba, don ba ni da iko. To in duk ƙasa ta ce wannan ci baya ne, kuma kuna sallah?
Ko da ba ka yi, ka yadda haka hukuncin yake, ya fi ƙarfinka ne, ka zauna lafiya. Wannan ba ku fito muku da misalin abu da ko wanda ya ce to me laifi idan an ce mace ta auri mace, lesbianism? Me laifi namiji da namiji, LGBT plus Q Q Q Q misali? Wannan iskancin da yake shigo mana a yau, kuma wai ci gaba ne ko amince da haka. In ba haka ba, wannan shine ma'ana mutum zai zama kafiri kafin yamma. Akwai wani shugaba cikin shugabannin ƙasashen Laraba, bari man gaya muku kuma, Tunisia ne, Habib Bourguiba, 1960 ya haramta azumin Ramadan a ƙasar shi. Eh, ya ce li anna siyama yusabbibu naqsa fil intaj al qawmi, azumi kan haifar da wato low production of the national economy. To ba ku da ƙarfi za ku yi aiki. Kuma musulmi ne. Ya Allah, wai ce ai azumi? Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama me Baqara 183. Sheikhin malamin nan, ya Allah, ku tuna min sunan shi, wanda ya rubuta tafsirin da a fagen tafsiri sai ka tona kafin ka sami da shi. Sunan tafsirin, ku tuna mana, At-Tahrir wa Tanwir na wannan malami. Shi ne ya fito sai a lokacin kowane malami yana tsoro, shugaban ƙasa ne magana, da suka shiru. Shi ja wannan aya ya ce sadakallah wa kadhabar ra'is. Allah ya gaskiya, shugaban ƙasa ƙarya kake. Ina Habib Bourguiba yau? Kafin ya mutu a lalace ya mutu, a lalace. To ka gani, mu mai da hankali da zamanin yau. Duk wani abu da ya zo maka zai taɓa maka musulunci, ka kiyaye shi fa. Islam shine lasisin ka na zuwa lahira. Duk wani wanda zai ka saɓi Allah, za fa ka mutu, zai wanke ka, zai ba ƙasa ya tafi ya barka, sai kai sai aikinka. To don me zan yi wasa da wannan rayuwa wanda ba san zamana a kabari shekara? Yanzu haka a ƙasarmu a Najeriya akwai wanda ya shekara fiye da 100,000 a kabari. Akwai wanda suke miliyoyi, baka san adadi ba. To ya za ka yi wasa da rayuwar kabarin da ba a san lokacin fita ba saboda shekaru 40 na duniya da aka baka? Ku gaya min ɗan shekara 200 a Abuja yau. Ku gaya min, ina son jan gan shi, if you know. Babu. Ɗan 200 ka kai ta ma da nisa. Ɗan 120 kyam-kyam ba cuwa-cuwa, ku kawo shi. Abinda nake nufi, kwanakin ba su da yawa Allah. Saboda mai iqtarabatis sa'atu wan shaqqa al-qamar. Saboda haka sai ce ku yi maza maza ku sha gaban fitintunu da ayyuka na kirki. Daga cikin ayyuka na kirki akwai sifofi guda bakwai na muminai a suran muminai. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Nawa? Walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun. Sai menene kuma? Walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun. Sifofi nawa ne sofa? Hudu tuko, huɗu. Aya ta gaba sai ta ba da sifa guda biyu. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim, 2 plus 4 nawa? Shida. Sai sifa ta ƙarshe, wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Sifofi guda bakwai. Ulaika humul warithun alladhin. Sura 23 aya 1 2 3 to 11. Sifofin nan guda bakwai Allah ya ce mu'mine sun ci riba. Su ne suwa masu sifofin nan guda bakwai a cikin suratul Mu'min?
Saboda 'yan uwa masu daraja, ba niyyata ne doguwar magana ba. Haɗuwar ta awa ɗaya ce kawai, ban san ko mun ci minti nawa ba tukun. Amma dai muka ƙarƙare, wato Annabi mai ci ya ce ku sha gaban fitintunu ta hanyar mai ayyuka na gari. Fitintunu yadda ka san duhun dare, mutum zai waye gari yana mumini, kafin yammaci ya zama kafiri. Ya kai yamma yana mumini, washe gari ya zama kafiri. Saboda zai sayar da lahira saboda duniya. Da ɗan farashi miserable, miserable price, saboda yake ɗan cakurkure fendoro ya galgalalle. Yanzu mutumin da zai bi kuɗi ya yi kuɗi, ya yadda ya kashe kowa, shi da ya kuɗi kawai, idanun ya rufe. Me za ka ce game da wannan? Mutumin da zai inkarin samuwar Allah, shi ne ina ta addu'a, na je harami, na sha Zamzam, ni Allah bai biya buƙata ba. So what? Ina imanin naka? Baka dai san Allah ba ne kawai, shi kenan matsalarka. Akwai wanda fa akan su yi mulki siyasa ko mulkin sarauta ko mulkin kujera ma irin ta malanta, gana ta rigima. Yanzu mai amfani ka ɗauki misali ka ga wai ɗaliban ilimi suna ta jifan juna da zagi a social media, kuma da sunan malamai. Abin yana damun wallahi. Wata ran na je Kumasi a Ghana, sai wani malami ya ce, "To malam, tun da ka zo, dan Allah wani abu na faruwa," sai ya ishara ma da Kano gari na. Ba ma jin daɗi. Kaga malam wani ya fito, "Wallahi ƙarya kake, za mu tona asirinka." Kuma wai kujerar ilimi ce wai. Wallahi babu kyau. Ita matsala da aka yi saɓani a kanta a fagen ilimi, malamai su zauna gefe su tattauna. Kar su tattauna a fagen saɓani. In ma za ka faɗi saɓani ka ce, "Eh, wani ga abin da ya faɗi." Imamu na Shafi'i ba shi cewa idan mutum a uzu lai zina da mace ta haifi ya, zai auri 'yar. Very strange. Ko bu gane ba ne? In mutum ya zauna da mace karuwa, Allah ka kiyashe mu, suka yi mummuna aiki har karuwan ta haihu, to zai iya auren 'yar. Kai auren ka 'yarsa ce ko ba 'yar shi ba ce? Na tambayar ku, 'yar shi ce? Ku ba da amsa sai kun yi magana. 'Ya ce ko ba 'yar shi ba ce? Na'am? Ba 'yarsa ba ce. To, wasu suka ce 'yar shi ce. Wanda suka ce ba 'yar shi ba ce, shine dalilin magana Imamu Shafi'i. Ya ce domin dangantakar ɗa da uba ba ta tabbata sai da me? To nan ba aure aka yi ba. Shine dalilin shi. Tare da biologically 'yar shi ce. Biologiyan, ka je ka gwada DNA. Ba shi muke kan, muna maganar shari'a. A shari'a fa, ba a san da ɗa ba sai an haɗa da aure. Shi yasa Imamun Rahabi da ya tashi bayanin masu cin gado, sai ce abin da ke hana cin gado, la, abin da ke sa a ci gado kai abu uku ne. Ya ce, "Asbabu mirathil wara thalatha, kullun yufidu rabbahu alwiratha, wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab, ma ba'dahunna lil mawarithi sabab." Causative agent for inheritance are three. Abin da ke sa a ci gado abu uku ne. Nikahun, aure. To nan babu aure. Zina aka yi. Wa wala'un, da alaƙa ta bawa da ubangida shine wala. Da kuma nasaba, ai ɗana ne, ubana ne, kaza kaza. To nan babu. To wannan Shafi'i ya kalla ce babu aure. Akwai aure tsakanin. Wasu suka ce, "Kai, abin ba zai yi ba." To idan wani ya zo ya ba da fatawa da maganar Shafi'i, kuma sai ka fito ka ce, "Ƙarya kake," a social media, me ya zafi? Knowledge ne, ku zauna ku tattauna. Malam ka ce abu kaza, ba sai na fito na yi raddi ba, kila ni ne ban fahimce ka ba. Haka ya kamata scholarship ya kasance, saboda kada mabiya a buɗe musu ƙofar fitina. Amma a fito ana yi ma juna raddin nan, wallahi ba ma jin daɗi. Sai na gaya malam ce, to, insha Allah ta'ala mun je gida ma duba.
Kar ka kuskura ka zo majalisin karatu ka ce yawwa dama na shirya fatawoyi na samu amsa, bari in je majalisi in tambayi malam. Ko ya zauna gefe can ya ce ku je ku tambaye shi, sai ya koma ƙurya ya ji amsa da za a bayar. Ya ce har bai sani ba, ni na san amsar. To ka zama shaiɗan, ba neman ilimi ya kawo ka ba. Kuma wa ya gaya maka malam ya san komai? La, ba wanda ke da monopoly. Idan imamuna Maliku za a tambaye tambaya 100 yana ban sani ba, ban sani ba, cikin 100 16 kawai ya amsa. Har Malikiya suka ɗauki ka'idar ban sani ba a matsayin ƙa'ida a Malikiya. Ka ce ban sani ba, so me? An tambayi Imamu Al-Auza'i aka ce gafata malam mas'ala kaza mecece amsa, ya ce ban sani. Suka ce la, malam baka jin kunya? Ka ce baka sani ba. Sai ce mala'iku da suka ce subhanaka la ilma lana su ma sun ji kunyan ne? Ko ba ku da hankali ne? Na ce ban sanin ba, so what? Ba sun ce la ilma lana ba? Illa khalas. To nake cewa fitintunu na zuwa kamar yankin dare mai duhu. Fitintunun nan kuma suna nan a cikin aƙida. Yanzu ko kun san a'udhu billah akwai masu coci suna kiransa the Church of Satan, Satanism suna nan. Mutanen Dileve ya daɗe da mutuwa. Duk abin da Allah ya haramta to a cocin shi suke yi, suka ce an zalunci shaiɗan. Kuma 'ya'yan musulmi suna zuwa jami'o'i a West, akwai professors masu koya musu wannan kafirci. Na karanta labarin wani yaro yana irin wannan makarantar a America aka ce. To malamin su sai yana son ya gaya ma yaran wai Allah babu shi, wato topic ne agnosticism, aƙidar cewa Allah babu shi. To ashe akwai wani yaro ɗan musulmi, iyayensa sun je irin zaman gudun hijira a America, to yana Allah Allah ya ja yaron zuwa ga aƙidar cewa Allah babu shi. To bai sani ba ashe yaron iyayen sun ɗora mai addini da aƙida tun a gida. Shi kuma idanunsa na kan yaron. To da ya fahimci an zauna aji an yi tsit, sai ce bari in tambaye ku. Sai zo da alli, ba shine chalk ba, da rula. Sai ce yara menene wannan? Kowa ya ce eh malam ai alli ne, shine abin rubutu. Sai ce me yasa kuka ce alli? Sai ce saboda ai mun gan shi. To dama abin da yake so kenan, mun gani. Sai aji alli, sai ya ɗauki rula. Wannan fa aka ce rula ce saboda mun gan shi. Ya ce to waɗannan abubuwa kun ce su ne saboda kun gan su, to wai shi Allah ɗin wa ya gan shi? To kaga inda ya dosa kenan. Are these chalks? Yes sir. Why we can see it? Can you see God? Kaji abin da yake nufi. Da sunan malamin science kenan wai. To shi wannan yaro ɗan musulmi sai ce sir, yaw, yes, yes, yes. Yana ganin kamar karen shi ya kama zomo. Yaron da dama yake nufi ya halakar sai ya ɗaga hannu. Sai ce ya ɗan musulmi. Sai ce malam ina son yi tambaya ne, ka bani izini in tambayi 'yan ajinmu. Ya ce yeah, come on, come on. Shi yana ganin dai abin da yake nema ya samu. Sai yaron ya ce da Allah cikinku wa zai iya ganin hankalin malam, hankalin shi, hankalin malam? Who can see the common sense of our teacher? A to yanzu kai nuna min hankali na, ba kana nuna min ina hankali na ke nuna min. Sai suka ce eh kai. Sai ce does that mean the teacher is a madman? Tunda ba a ganin hankalin man, ashe malam mahaukaci ne kenan. Daga nan fa buhita alladhi kafar. Tunda ai shi yana maganan gani ne. Kenan ba duk abin da baka gani ba ne zaka ce babu shi. Wannan abin da ke hasken nan sunan shi mai Ku gaya min wannan sunan shi ne, wannan hasken ya sunan shi? Kuna tsoron amsar ne. Na'am? Sunan shi lantarki ne? This is not electricity, it's not. It's not dynamo, it's not. Sai da kace reflection na lantarki, it's not electricity. Amma yana nan. Za ka ga mutum rushe shi ka ce kai yana da ƙarfi. Da ka naushe sai ga ya zube, ashe huhun biredi ne ashe. Ashe ƙarfin ba ƙiban ba ne. To ashe abin da baka gan shi ba, baya nufin babu shi. Yanzu cikin kowa ya taɓa ganin mala'ika? Ai sai lokacin mutuwa. Allah ka samu kyakkyawan gani. Ya Allah, ya Allah. Ko aljani ka ce ka taɓa ganin aljani in the jinni form, to ƙarya kake yi. Sai dai ka ga aljani a wata sura daban. Sai annabawa, sai masu tsafi kuma da suke da kasuwar kafirci tare da aljannu. Waɗannan ka suna harka da su, to dama mushrikai ne. Mumini baya wannan. Wai abin da nake cewa da ku daga cikin fitintunin kenan. Wannan yaro malam sai rusa malam ya ce tunda malam ka ce tunda ba a ganin Allah baya nan, kai ma ashe mahaukaci tunda ba a ganin hankalin ka inda haka ne misali. Fitinan kenan. Saura minti nawa?
Rounding up.
Rounding up ba? To, sannan daga cikin fitintunu, fitinar yaɗuwar zina a yau. Ƙazantar nan ta yawa, Allah. Da yawa yara 'yan mata suna ganin lasisi ne da ta je jami'a campus ta buɗe cinyarta. Kuma ga yara zabta zabta da 'yan mata zankaɗa zankaɗa suna yawo kusan tsirara. Kuma ga yara sun ci sun ƙoshi suna buɗe ƙirji suna kai wane ne ke wane ne kai misali. Ya ba za a yi fitina ba kuwa? Ku sai ma yara waya, ƙatotuwar waya ta 2 million, iPhone X Pro, promo ko wace ce wace ce. Ba X ba kai, iPhone 15. Kwanan nan na tura mun ɗalibi na da ke Manhattan a United Nations, ce kai wane binciko min nawa ne, sai ce, sai na ji miliyan 2, na ce ta sha zamanta. In na sai tawa baiwar Allah ta 15,000, akwai wani 15,000 ko? Babu? Ta 15,000? Ka ga malam, idan ungulu ta biya buƙata, zabuwa ta tafi da zanenta. Kun gane Hausar? Fitintunun zina, ƙarya, cin hanci, in sake maimaitawa, ƙwaya, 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 ƙwaya. In kana son ka magance ƙwaya, farko akwai abin da za a je a yi. Me ke sa shan ƙwaya-ƙwaya? Abin da suke kira availability. Don akwai ne, to sai ka daƙile availability, samuwar. Na biyu, sellability, because it can be sold, saboda za a sayar ne. Na uku, profitability, saboda akwai mai riba. Na huɗu, accessibility. Waɗannan TTT guda huɗu, gwamnati ta daƙile su. Ku sa ido kan 'ya'yanku. Daga ƙarshe, a cikin Sura 22, aya 41, Allah yana bayanin bayinsa nagartattu, ya ce mai, الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Bayin Allah nagartattu su ne waɗanda in muka ba su dahir a ban ƙasa, muka ba su ilimi, muka ba su mukami, muka ba su dukiya, shine makkannahum, za su tsayar da sallah, su ba da zakka, su yi umarni da mai kyau, su hana mummuna. Kyakkyawan ƙarshe na ga bayin Allah. Allah ka sanya mu cikinsu. Daga ƙarshe, masu shirin zuwa aikin haji, ku yi shiri, ku yi kintsi, ku yi tattali. In za ka je aikin haji, an ce ana son ka rubuta wasiya kafin ka bar gida. Ka bar wasiya don tafiya ce. To, zan tafi, Kila ba zan dawo ba, kila na mutu can. Saboda mun ji aya farko, wa ma tadri nafsin bi ayi ardin tamut. Ka bar wasiya, sannan duk basussuka ka biya a kanka. Allah ka raba mu da bashi. Sannan ka aboci ƙungiya ta mutanen kirki tun daga Abuja, ka kalli jama'ar da malamai ke ciki, ka shiga cikinsu don ka ƙaru, su ƙaru da kai, muhimmi ne. Sannan ka cire ƙyashin kowa a zuciyarka. Sannan kar ka yi ja in ja da kowa. Saboda Baƙara 197 Allah yana cewa fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Sannan ka tabbatar da tsarkin abin da za ka riƙe na zuwa aikin hajji. In ka tafi da kuɗin haram da cuta da magu-magu da cuwa-cuwa, suka ce in ka ce labbaika Allahumma labbaika, sai mala'iku su ce la labbaika wala sa'adaika wa hajjuka alaika mardud. Ba labbaika, hajjinka an daki fuskarka da tsiyarka, ya zama hajijiya ba hajji ba. Sannan kuma muna ba da shawara ka yi hajjin tamattu'i, dan zai fi baka dama ka yi komai a ciki. Ba ina inkarin kirani, kirani shi annabi ya yi, kirani annabi ya yi. Ito amma kuma ya nuna gara tamattu'i alayhi salatu wassalam. Kana iya kirani, kana iya ifradi, amma tamattu'i shi ya fi dace bisa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana iya wakilta wani ya maka hajji, ya halatta ya maka hajji, amma in ya tashi talbiya sai ce Allahumma labbaika hajjan an, ya kira sunan mutumin. Sannan kar a je a yi fankama, ai ni na saba duk shekara, ai bana in ban tafi ba sai a gana kasa, to ba don Allah kake ba ke. Kar ka yi wannan. Wannan ne saƙo nake na taƙaice. Sannan don Allah muka samu kanmu a haramin Madina, Makka, Arafa, kar mu mance yi ma annabi, kar mu mance yi ma ƙasa addu'a, Nigeria. Ba inda za ka je a duniya ka je ka saka yau in ba Nigeria, don nan ne mahaifarka. Duk inda ka je ko Saudiyan, adadin kwanakin ka na yi, yalla, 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 itla barra, itla, itla, itla. Koranka ake. Nigeria fa, tun daga banki, ka je Seme Border ko Idiroko, ka je ainihin Matamai, Kongolam, ka tafi har Obubra, gabas, kudu da arewa, Nigeria ce. Ba mai ce da kai kanzil, ƙasar haihuwarka ce. To ashe dole ka yi mata addu'a ko. Kar ka tsine ma shugabanni, ba kyau. Ko kuma yi malaman ku addu'a, don suke ƙulla muku connection tsakanin duniyar ku da lahira. Amma muna cikin zamanin da kowa sai an zage shi. Wannan fitina, musamman cikin Hausawa. Fitina ce cikinmu da bala'i da musiba. Don na fata za a yi hajji lafiya a kuma dawo lafiya. Inda tsayuwar Arfa za ta dace da Asabar, ka yi wannan azumi. Wasu fatawoyin da ba su da muhimmanci ana abin su. Kamar misali, mun sha faɗa, magana ke tada magana. Ku ɗauki maganan baya, baya, baya. Zakar fidda kai. Wasu na cewa a yi monetization, a ba da kuɗi. Saboda me? Annabi ya ce ku ba da abinci, ka ce a ba da kuɗi. Da wani dalili? To ai mutane buƙata. Sai muka ce kafi annabi hikima kenan. A zamanin shi akwai masu buƙata ɗin, kuma akwai kuɗin, amma ya ce a ba da abinci. Duk cikin malaman nan huɗu, Abu Hanifa ne kawai ke da wannan ra'ayin, kuma ra'ayin an rusa ta, an rusa shi. Who tells you? Ya san da kuɗin, ya san da mabukatan, yet ya ce ku ba da abinci. Kuma inda gaske ne ba da abincin ka riƙe sunna, kuma ka ba da kuɗin, ka ce wannan ga kuɗinka. Me yasa kake ba da kuɗin kawai? Selfishness. Saboda haka wannan fatawar ba ta da ƙarfi, dan ta ci karo. Duk malaman na sunna da muka sani sun rusa wannan fatawar ba. Na ga irin wannan, ba zan ce shirme ba, da suke America wata ran. Masallatan da na sani a New York City, sai ka ji an da Ramadan ya zo sai ga an sa ɗan akwati, sai a sa zakatul fitr $10, can kuma $20. Na ce to, wace dala ce ta Allah ciki? 10 ko 20? Na ce just money making tactics. Ha, to ai a ƙasa irin wannan, wa ina talaka? Na ce a duk wanda ka ba shi kuɗi ya karɓa, ashe talakan ne kenan. It's a defeated argument. Come on, riƙe sunna.
Abinci Annabi ce a bayar classes huɗu, shi muka riƙe. Aje wani fatawar monetize. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Wassalamu alaikum.